Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Jari daga nan Voice of Arewa. Shirin Lafiya Jari shiri ne da ke taɓo wasu muhimman abubuwa da suka shafi lafiyar bil'adama. Taku Amina Muhammad Jika zan kasance da ku a yau, ai sauraro lafiya. A cikin shirin muna tare da Dr. Abubakar Ahmed Maji, likita da ke asibitin tarayya da ke birnin Yola, wato FMC, inda za mu tattauna da shi akan cutar hawan jini. To likita, menene cutar hawan jini a taƙaice?
Wato idan aka ce cutar hawan jini, wani irin nau'i larura wanda mutum yake zuwa da shi, wato yanayin gudun jini a jiki zai ƙaru har ya wuce misali. Idan an duba da yadda abubuwa suke, wato ita wato gudun jini a jikin mutum abu ne wanda ba a so wato ya shige 140, to na sama kenan, wato na ƙasa kuma ba a so ya wuce 90, wato 90. So yayin da mutum ya kasance jininsa yakan wuce 140 na sama da kuma 190 na ƙasa, kuma aka gwada ya kasance a sau lokuta har ya wuce sau biyu ana samun haka, to za a iya ce mutum yana ɗauke da ciwon hawan jini. Kuma abin da ya kamata mutane su gane dai wanda yake da muhimmanci shine wannan ciwo ciwo ne wanda Allah yake ɗaura wa mutum. Kuma a da wato akan ce wannan ciwon ya fi kama waɗanda ko kuma akan same shi ne kaɗai a wanda shekarunsu ya ja ko kuma wanda suke damuwa. To wannan maganan ba gaskiya ba ne, domin yanzu yara ƙanana daga shekara 20 zuwa sama wani lokaci za ga idan an bincika za a same su suna ɗauke da wannan ciwon na hawan jini. To ya kamata mutane su gane kuma ba lallai ba ne wai yawan tunani ko yawan damuwa shi yake kawo shi ba, a'a, akwai abubuwa daban-daban da suke iya sa wato mutum ya sauko da wannan ciwo na hawan jini.
Me ke haddasa wannan cutar?
To hawan jini ya kasu kashi biyu wanda ya kamata a gane. Akwai kashi na farko wanda ake kira primary ko kuma essential hypertension, wanda har yau babu wanda ya iya ba a gano me yake kawo shi ba. Akwai kashi na biyu kuma wanda ake kira secondary hypertension, wato hawan jini ne wanda wasu nau'ukan cututtuka ne a jikin mutum suke haddasa shi. To wato secondary hypertension abubuwa da yawa suke kawo shi. Na farko ciwon da ya shafi ƙoda. Idan ciwo ya shafi ƙoda har ya shafi kashi 50% na ƙoda, to zai iya sa mutum ya taho da cutan hawan jini, wanda kuma wani lokaci akan haifi mutum da wannan ciwo na ciwon ƙoda. Sa'annan akwai cututtukan da suka shafi zuciya waɗanda za su iya sa mutum ya sauko da ciwon hawan jini. Alal misali hanyoyin jini wanda a turance muke kira blood vessels, yayin da suka tsuke ya zamanto cewa zuciya sai ya ƙara himma matuƙa wurin ganin ya tura jini zuwa sassan jiki, to wannan zai iya sa mutum ya sauko da ciwon wato hawan jini. To akwai wasu nau'ukan cututtuka wanda a Hausance ba za mu iya bayani a kansu ba, kamar abin da ya shafi su Cushing syndrome. Akwai wasu cututtukan da suka shafi akwai wani wato halitta ko kuma organ wanda yake sama da ƙoda wanda ake ce masa adrenal gland. Wani lokaci shi ma idan ya samu matsala to mutum zai iya samun ciwon hawan jini. To wannan kenan. To amma akwai kaman na primary or essential hypertension wanda yawanci da mutum shekaru suna ƙaruwa to zai iya samun wannan. Sa'annan abubuwan da suka shafi kaman ciwon suga, idan ya daɗe a jikin mutum, mutum baya shan magani yadda ya kamata, to nan ma zai iya kamuwa da ciwon hawan jini. Sa'annan waɗanda suke da jiki sosai wanda a turance muke kira obesity, wato jiki ya yi yawa, mutum baya motsa jiki haka da sauransu, to wannan zai iya sa kitse ya taru a cikin jini kuma ya sa mutum ya kamu da ciwo na hawan jini.
Masu sauraro, kada ku sha'afa, kuna sauraron shirin Lafiya Jari daga nan Voice of Arewa, inda muke tattauna da likita akan cutar hawan jini. Za ku iya aiko da sako akan duk cutar da kuke so a tattauna da likitoci ko masana itatuwan gargajiya. Za ku iya turo da sako a wannan lamba 07034465297. Sai mun ji daga gare ku.
Kamata mutane su gane shine wato wannan ciwo na hawan jini, da farko idan mutum ya kamu da shi, kusan za a iya cewa bayi da wani alama da mutum zai iya gane shi. Wani lokaci sai in mutum ya je asibiti kawai, in an gwada shi sai a ce masa a jininsa ya hau. Duk lokacin da aka ce mutum yana da wannan ciwo, ya kamata ya je asibiti don a tantance ko yana ɗauke da wannan primary, wato essential hypertension, wanda har ila yau babu magani da za a ce mutum ya sha warke, ko kuma yana ɗauke da secondary hypertension wanda wani cuta ne yake sawa. Da zaran an magance cutan da yake kawo ta, to sai a ga mutum ya rabu da wannan ciwo. Sa'annan akwai wani nau'i kuma wanda yake faruwa a mata wanda ake kira wato pregnancy induced hypertension. Yayin da suke da ciki, hawan jini zai iya hau na wucin gadi, wato ya danganta, wani lokaci da mace ta haifu to shikenan sai jininta ya koma yadda ya kamata. Wani lokaci kuma daga nan wato za ka ga ko mace ta haifu ma jinin zai ci gaba da hawa, to wannan dole ta sha magani har iya rayuwa.
Wane irin hanyoyi za a bi domin kare kai daga kamuwa da ita?
To, hanyoyi da ya kamata a bi, na farko shine dukkan wanda yake da wato family history, ko a cikin iyaye ko a cikin yayu ko a cikin ƙanne ko a cikin baffane ko goggonni, duk wanda yake da waɗanda suke ɗauke da wannan ciwo ya kamata ya riƙa gwada wato jininsa, ya riƙa gwada blood pressure shi a lokaci zuwa lokaci. Idan aka gane wannan da wuri, to zai taimaka wurin ganin ya hana mutum wato samun lalacewan organs na cikin jikinsa. Na farko kenan. Na biyu, ya danganci abubuwan da muke yi na rayuwa. Wato mutane sun ɗauka cewa mutum ya riƙa rayuwansa kullum ba motsa jiki shine yake nuna cewa ya samu wadata a rayuwa. To wannan ba gaskiya ba ne. Ya kamata mutane a riƙa motsa jiki, a riƙa yin exercise. Wannan zai taimaka ƙwarai wurin ganin cewa ya kare mutum daga kamuwa da wannan ciwon da hawan jini. Kuma sa'an nan kuma abubuwan da mutane suke ci. Ga mutum yana cin abubuwa daban-daban, ya haɗa wannan, ya ci nama, ya ci kaza kaza, ya ci mai da sauransu. Kaga mutum ya yi jiki har wanda muke kira turanci obesity. To wannan duka a ƙarshe zai iya sa mutum wato ya kamu da ciwon hawan jini. To ya kamata mutane su rage ciye-ciye na abubuwan da babu gaira ba dalili, su riƙa motsa jiki, su ba da muhimmanci wurin cin 'ya'yan itatuwa, wato fruits kenan. To wannan zai taimaka wurin ganin ya kare mutum daga kamuwa da wannan ciwon na hawan jini.
A ƙarshe, wane kira za ka yi zuwa ga waɗanda suke fama da wannan cutar?
To, kiran da zan yi da waɗanda suke fama da wannan ciwon shine ya kamata su gane cewa wannan laruri wanda Allah ya ɗaura musu ba su suka ɗaura wa kansu ba, na farko kenan. Na biyu kuma, yana da muhimmanci idan mutum yana ɗauke da wannan ciwo ya riƙa shan maganinsa yadda aka tsara. Domin ba daidai ba ne mutum yana ɗauke da ciwo, wato sai ya je misali ya je wani ƙaramin asibiti sai ya ce masa ai jinin ya sauka, saboda haka ya bar shan magani. To wannan gaskiya ba daidai ba ne. Abun da muka sani shine idan an ce mutum yana ɗauke da ciwon hawan jini, kuma wannan hawan jinin an tabbatar primary essential hypertension ne, to mutum zai sha magani ne har iya rayuwa. Lokacin da aka je aka gwada aka ga jinin ya sauka, to wannan yana nuni da cewa maganin ne ya sauke. Da zarar an bar shan magani, to jinin kuma zai sake hawa. Kuma idan zai hau ba zai ba wa mutum notice ba, sai dai kawai wani lokaci ya buga mutum. To shan magani a daidai lokacin da ya kamata yadda likita ya tsara yana da matuƙar muhimmanci. Kuma mutum ya riƙa motsa jiki, ya riƙa cin 'ya'yan itatuwa, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wurin ganin ya hana shi samun wasu complications da muka faɗa a baya.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin a yau, a madadin kafar Voice of Arewa da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai baƙonmu na yau, Dr. Abubakar Maji, ni Amina Muhammad Jika nake cewa mu haɗu a wani shiri na gaba.